محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Wannan karo to Allah ya dada mu, ya karɓi aikin mu, ya sa mun dace. Wannan shine majalisi na 37 na karanta littafin al-Imam an-Nasa'i Ahmad ibn Abdurrahman ko ibn Shu'aib an-Nasa'i, Allah ya rahamshe shi. To za mu je zuwa ga hadisi na 186. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب المضمضة من السويق. أخبرنا محمد بن سلمة والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع، واللفظ له، عن ابن القاسم قال حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار مولى بني حارثة أن سويد بن النعمان أخبره أنه خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر حتى إذا كانوا بالصهباء وهي من أدنى خيبر صلى العصر ثم دعا بالأزواد فلم يؤت إلا بالسويق فأمر به فثري فأكل وأكلنا، ثم قام إلى المغرب فتمضمض وتمضمضنا ثم صلى ولم يتوضأ.
Wannan hadisi shine hadisi mai lamba 186 ko bakwai ne? To nan sai ce da 87 ko? Eh, hadisin al-madmada min as-sawiq, hadisin da ke magana kan ayi alwala idan an ci sawiq. Idan ba a manta ba, mun koro hadisai wajen 11 da suke magana kan ayi alwala in an ci abin da wuta ta mai riwaya wajen ɗaiɗai tun daga hadisin 171 har zuwa da 70 da ainihin 81. Sannan sai kuma guda 4 zuwa 5 da suka yi magana kan abar yin alwala daga cin abin da wuta ta taba. To sai kuma al-Imam an-Nasa'i rahmatullahi alai ya kulla wannan babi, wato al-madmadatu min as-sawiq, yin alwala a dalilin cin. Menene sawiq? Sawiq wato shine al-madquq min al-hintat wash-sha'ir, kamar kace flour ce wanda suke yi da wato alkama. To garin in ana so a ci sai a dan watsa masa ruwa da mai, yana da daɗi, yayi kama da mai abincinmu, yayi kama da dambu, madalla, yayi kama da dambu. To yana daga cikin abin da in ka so ka kira shi delicious dish nasu shine sawiq. Me yasa aka kira? Suka ce linsiyaqihi fil halq, yana da daɗin haɗaya, haka suka ce linsiyaqihi fi majrahu min al halqi li'annahu yansaqu fasummiya as-sawiqu sawiqan linsiyaqihi fil halqi. An gane ko? To shine sawiq. To wannan kenan. Wannan hadisi mazajen da ke ciki mutum nawa ne? Muhammad ibn Salama ibn Abdullah al-Masri al-Faqih an-Nasa'i ya ce thiqatun ne. Sai al-Harith ibn Miskin, wanda mun sha bayani akan shi. Sai Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Khalid Abu Abdullah. Imamun Nasa'i ya yi masa yabo, wato madhun atir, ba shi kaɗai ba, kusan malamai sun yi ijma'i kan wato nagartan wannan daga cikin manyan almajiran Imam Malik ne, Ibn al-Qasim. Kakan ji an ce ai dan Qasim ya ce, dan Qasim ya ce, ko ba haka ba? To shine kusan isnadin Masariya ne, duk Misrawa ne, tunda Ibn Salama Masri ne, Al-Harith bin Miskin, Al-Harith, a ina suka sama wani shirin Nasa'i? A Misra ne. Araftum? To sannan shi kuma Abdurrahman dan Qasim, Nasa'i ya ce thiqatun ma'amunun ahadul fuqaha. Yabo, thiqatun, thiqa ne, ma'amunun amintacce, ɗaya daga cikin fuqaha waɗanda ake kai kukan neman fatawa a wurinsu a bagin addini. Ya rasu a shekara ta 190 da ainihin ɗaya. An gane ko? Wato tsakaninsu da Imam na Malik, yaya? Maliku ya rasu shekara 179, shi kuma ɗan Ƙasim almajirin shekara 191. Rata shekara nawa tsakaninsu? 12. An gane ko? Tukun ya rasu. To sai kuma daga ciki kuma akwai Imamu na Malik, limamin gidan hijira, wanda aka haifa a shekara ta 90 da nawa? Da uku. Ya rasu kamar da muka ji 179. Maliku baya buƙatar dogon bayani, mun sha bayani kamar Malik, har suna cewa wato idan an ambaci malamai to Maliku tauraro ne. Idza dhukira al-ulama fa Malikun an-najm. Araftum? Daga nan sai Yahya ibn Sa'id al-Ansari an-Najjari, yana cikin tabaka ta biyar. Shi wannan malami muna da Yahya ibn Sa'id fitattu guda biyu. Akwai Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Ahwal, ko ba haka ba? Akwai Yahya ibn Sa'id al-Ansari, tsakaninsu shekara 55 ne. Shi al-Ansari wanda ke cikin isnadin ma'anan ya rasu a shekara 143 ya rasu, amma al-Qattan kuma shekara 198. Araftum? To idan kai lissafi, shi al-Qattan ya rasu bayan al-Ansari da shekara nawa? 55, kuma dukkaninsu kowa ana kiransa Yahya ibn Sa'id. Wannan al-Qattan, wannan al-Ansari. Yahya al-Qattan yana matuƙar kimanta Yahya ibn Sa'id al-Ansari, har yana gabatar da shi sama da al-Imam Zuhri. Dukkaninsu mutanen Madina ne. To yana cikin wannan isnadin. Daga nan kuma sai Bashir ibn Abi Kaisan al-Harith, Nisa'i ya ce mutum ne fiqa. Daga nan sai Suwaid ibn Yasar, Imam al-Bukhari ya ce ainihin mutum ne wanda ke da sahabbantaka. Hadisi ne sahihi. Hadisi sahihi shine me? Wanda ya tara sharuɗa guda biyar. A nan ƙasa-ƙasa mai ce? Ya ce awwalu hasahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashidha, ko ka ce yushadda aw yu'al, yarwihi adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Nan ƙasa ƙasa inji Imam al-Baiquni, Taha Ibn Umar ibn Fatu ad-Dimashqi al-Baiquni, ko ka ce Umar. An yi khilafa kan sunan shi Taha a Umar. To mu dan tsaya a wurin. Hadisi sahihi na da sharuɗa guda nawa? Biyar. Guda uku ana kiran shurutun muthbata, guda biyu shartani manfiyani. Ina dole a samu sharuɗa guda uku tabbatattu: ittisalus sanad, adala, dabtur rawi. Dole sai an samu waɗannan, isnadin ya kai ya dire. Sannan guda biyu a kore su, shuzuz da kuma illatun qadiha. To idan ka ce ittisalus sanad shine me? Ɗaya daga cikin sharuɗan tabbatuwar hadisi, isnadin sai ya dire tiriyan tiriyan har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba? Yawa, wa kullu ma yattasil wa sanadul muttasil al isnadi, haka ne?
Walam yabin. In ka ce hadisi muttasili, to idan ka ce hadisi muttasili dole sai ya tara sharuɗa guda nawa? Biyar. Da farko sai ka kore inqita'i. Wa kullu ma lam yattasil bi hali isnaduhu munqati'ul awsali. Sannan ka kore i'dali, kada zamanto mu'dali. Biyu kenan. Sannan ka kore ta'liqi, Allah ya ƙona mu'allaqan. Sannan kare kasance mursali. Sannan kare kasance mudallasi. Waɗannan ana kiransu khawarimul ittisal, abinda ke rusa abinda ake kira ɗorewa. Ya kamata mu samu lokaci mu yi daura akan baiquniya, mu fito matsaloli waɗannan a mataki na ƙasa-ƙasa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka hadisi yani sahihi kenan. To amma hasan fa ƙasa yake da hadisi wanda yake sahihi da abu nawa? Ɗaya shine mai ƙarancin ƙwarin hadda na arrawi. Albaikuni kuma ya ambata, amma da ya tashi ambato ya haɗa mutum biyu ne, don ya ce wal hasanu menene turqan waghadat rijaluhu laka sahih shtar. Kaga ya haɗa da ainihin hasanun li zatihi wa li ghairihi. Ko da an ce ba haka ya kamata ya ce ba, ya kamata ya ce wal hasanul ma'ruf wal hasanul khafif dabtan iz ghadat, inji Abu Ghudda. Wannan muhimmi ne ƙwarai ga ɗaliban ilmul hadith, mu ringa koya ma kanmu abinda muka koyo daga malamai wanda ainihin sun yi fice a fagen wannan ilimi na hadisi, ilimi mai daraja mai albarka. Tayyib, wannan hadisi sahihi ne, ina fatan gane ko? Hadisi ne sahihi ingantacce. Al-Bukhari ya fidda shi a wuri ɗaiɗai har takwas. Kuna ji na? Ibn Majah wuri ɗaya, hadisi mai lamba 492 da sauransu. To menene saƙon hadisi? Hadisin yana cewa wato
أنه خرج مع رسول
cewa shi ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an gane? Shine kharaja
نعم.
tare da manzon Allah ama Khaybar, a shekarar da aka yi yaƙin Khaybara. Yaƙin Khaybar an yi a shekara ta nawa ne? Shekara ta 7. Lokacin da aka je Khaybar, saboda Yahudawa na Banu Nadir da aka kore su, suka je Khaybar suka zauna, ba su rage ba su yi ƙasa a gwiwa wajen fitintunansu da sharrinsu da ƙoƙarin riskar da cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an rubuta musu aljala, korewa daga ainihin Madina. To ya ce a shekarar Khaybar mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta idza kanu bis sahaba, har sai da muka kai wani yanki as-sahaba. In ka so ka ce fili wato wawa keke shine as-sahaba, amma kusa wurin yake da ainihin Khaybar. Araftum? A wannan lokacin sallar asara, sai manzon Allah yayi sallar la'asar. Thumma da'a bil azwadi, ya ce kai jama'a ku kawo mana abinci. Kamar ka ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, ina abin da za a ci. Araftum? Al-imamu Ibn Hajar sai ce wannan shi ke nuna maka ashe in ana tafiya abu ne muhimmi a riƙi guzuri. A aya mai lamba 197 cikin Baƙara, a cikin tafsiri akwai wasu mutane Yaman sukan je aikin hajji amma ba sa guzuri. Me yasa ku yan suka ce Allah mu tawakkali muke yi? Imam al-Bukhari ya ruwaito su cewa idan suka je kuma sun kasance suna roƙon mutane, sai Allah ya ce a wata zawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Al-Baqara 197. Wasu tawakkali, kaga sun rusa ma'anar tawakkali da bambanci tsakanin tawakkali da tawakkali. Tawakkali Hausa kenan, tawakkuli shine Larabcin, tawakuli kuma shine saki ban dafe ba. Tawakuli kenan, ba na dafe ba, da kai baka ma dafin ba to, ko ka ce dingilfe, ko ka ce dingilfe feti, shine ƙwarai da gaske.
Ka sassaɓa na fata an ga kaga an yi shirme kenan. To shari'a ta hato su abin da suke ɗingilfe suke yi, sai su zo aikin haji da zimmar cewa su ai ba sai sun yi guzuri ba. Me nake cewa anan? Annabi sallallahu alaihi cewa a taho da al-azwat, kayan abinci. Shine Ibn Hajar ke cewa ashe wannan yana maka a cikin tafiya ayi guzuri. Ashe guzuri na zuwa aikin hajji ba laifi bane. Karka ce daga nan zan yi tafiya zuwa Agadas, ni ma na buƙatar ne guzurin kawai, na dogara ga Allah. Sai mu ce a wannan ana kiransa ɗingilfe ba tawakkali ba. An fahimta ko? To sai ce ku kawo abin da za a ci na guzuri. Falam yu'ta illa bisawiq, ba abin da suka kawo ma annabi sai sawiq. Shine muka bayyana menene sawiq. Ka so ka ce dambu irin Larabawa, ana yin sa ne da garin wato alkama, kuma yakan ɗauki lokaci tsabtsab a tsane, kawai sai a ɗan kwara masa ruwa a mutsuka shi a bi da mai cikin shi. Kuma saboda daɗin haɗe shi suka kiransa as-sawiq, li'annahu kana yansaqu fil halq, yana wucewa a makogoro ba tare da wahala ba. To aka zo mai da sawiq, fa amara bihi, annabi ce to a kawo min sawiq. Fa thurriya, sai aka dan watsa masa ruwa, shine thurriya kenan. Sai aka zuba masa ruwa, aka kwaba, aka juya. Fa akala man al-akil? Annabi sai ya ci alayhi salatu wassalam, wa akalna, mu ma muka ci. Sahabbai kenan ko? Thumma qama ila al-maghribi, sannan ya miƙe zai yi sallar maghriba. Fatamadmada, ya kurkure bakin shi. Suka ce abto, ashe ana kurkure baki daga as-sawiq. Bayan mun ji hadisai huɗu da ke nuna an shafe maganar wanke baki ko alwala a dalilin abincin da wuta ta taba. Ai mun karanta hadisai guda 10. To aka zo nan kuma, to kuma ga wata fatawar. To yanzu kana da sauyi a yanzu? Za mu iya ce bari mu yi sauyi a ƙasar Hausa? Garin rogo ko? Garin rogo. Garin rogo shine garin kwaki? Shine garin kwaki? To wannan kyakkyawan misalin sauyi ne. To amma shi garin rogo yana da gurza-gurza, shi yan sako ne fil halq. A to sai da ruwa malam. Shi ko sawiq summiya sawiqu sawiqan lin siyaqihi fil halq, aka suka ce. Amma ku garin rogo la yansaq, sai ka hada da ruwa, ko da ya danganta ga haɗin da aka yi mai. Akwai haɗin da za a yi ka ga misali a sa masa kuli da mai, kuma masha Allah yana da daɗin ci ƙwarai da gaske. Saboda haka abinda muke cewa yayi kama da ainihin sawiq. A fahimtum? To dan haka yani sai aka zuba masa ruwa ya ci muka ci, ya tashi ya sallar magariba, ya kurkura baki, wata madmadna, mu muka yi me? To kurkura baki. Thumma salla, sannan yayi sallah, walam yatawadda. Mahallin shahid kenan. Bai sake alwala ba, amma dai ya kurkura baki daga as-sawiq. Daga nan ake fahimtar duk abin da ka ci, in ɗanɗaninsa zai dame ka lokacin kana sallah, kurkura bakinka. In ka ci gyaɗa, ɓaraguzan da ke bakinka karka dinga furzarwa, a kurkura baki ka tabbatar kowane ɓantori ya fice daga bakinka, don za ka tsaya gaban Allah ne. Har ana gani ma ko asuwaki ka ci tuttukan maza sa ka kurkura bakinka. Haka in kai mai cin goro ne, almuhim a yi madmada a kurkura baki, saboda a kori duk wani babban ruguje cikin baraguzai daga baki, saboda bakin ya zamanto tattas, ba abin da zai gangaro ya faɗo, watakil haƙorinka kuma ya tauna shi, ballantana a zarge ka da kai aiki a sallah da bai kamata kai haka ba. Saboda sallah lamarin ta ba sa bane. Inna salata khatruha azimu wa baba khusabiha ulum. Araftum? Wannan kenan. Sai mu je ga hadisi na gaba.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن عقيل عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم
اللهم صل وسلم عليه.
ثم دعا بماء فتمضمض ثم قال إن له دسما.
Wannan hadisi na Qutayba mun sha magana kan Qutayba ibn Sa'id, malamin farko kenan a cikin me kuna iya tunawa?
Al-Layth bin Sa'ad babban malami ne, abokin Imam Malik ne. Uqail shi kuma daga Imam Zuhri, daga Ubaidullah dan Abdullah dan Abbas, ko kuma daga dan Abbas. Wane ne dan Abbas? Abdullah. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shariba labanan, ya sha nono. Kenan Annabi yana shan nono. Yana daga cikin abinci mai daɗi da Allah ke fitan mana da shi daga cikin tumbin saniya. Ko? In ka ce nono a ƙasar Hausa, wace dabba ake kallo? Kai tsaye. Amma ya kore a ce tinkiya na da nono? Ya kore a ce akuya na da nono? Raƙumi fa? Ito amma me yafi shahara? Saniya ce. Har akan ce saniya mai nono, kuma nononta bisa ikon Allah ya fi daɗi. Allahu akbar. Araftum? To da haka yani Annabi ya sha nono. Kenan wannan ya nuna mana akwai nono, akwai shanu a zamanin su? Kwarai kuwa. Amma kamar da na faɗa, bai kore sauran dabbobi a ce suna da nono ba. Sannan ya ce a bashi ruwa ya kurkura baki. Don kada wani ya magana ce inna lahu dasaman. Yau ai shi nono yana da kindirmo ai, ko ka ce yana da maiƙo, shine dasam, shine addasam. Cikin malaman Malikiya sai ke cewa abin da ya sa, saboda wai Larabawa sukan yi ta'amuli da abin da ke da maiƙo kuma ba su a tsabtace jiki. Ibn ya ce hadha kalamun yab'udu an sawab, wannan magana ta yi nesa daga zahirin abu. Kawai dai akwai maiƙo cikin ainihin laban, kurkure bakinka, ai ba ka sake alwala ba. Saboda kai ma idan ka sha nono, to abu ne da ake buƙata ka kar ka tafi ka je ka yi sallah, dan zaka ke jin ɗanɗanon nono a bakinka, ka wanke bakinka. To shin sai nono wanda aka tatso shi daga nono zuwa ƙwarya fresh, ko ku hatta irin waɗanda ake sa a fridge, za ka iske akwai nono ake kiransa laban, musamman ka je Saudiya suna da shi a cikin a ce da shi laban laban, ko har da shi dan sun kira shi da suna laban, kuma ga cikin kwalba ne ai, kuma har suna masa kirari daga gona zuwa bututu zuwa baki. Shin yana ɗaukan hukuncin laban? Ka ce ƙwarai kuwa. Muddin za ka sha ka ji ɗanɗanon, to mafi alkhairi ka kurkura bakinka saboda gudun kada wato ainihin wani abu ya taso na ɗauke maka hankali alhali kuma kana cikin sallah. Araftum? To akwai abin da ya kama da nono kuma bai ganin? Fura in muka sha ta yi kama da nono? Fura. Dama a yi nono ne ai. Yauwa. Saboda haka ta fura idan aka sha za abu nan. Ba sai fura ba, ai akwai dambu da ake ka ba da dama wani abu ya ɗauki hankalinka bayan ka ce Allahu Akbar, sannan ka dinga tunanin tofarwa. Wani zaka iske bisa kuskure yana sallah, ɗan abin da ya ci ya faɗo baki sai ga ya tubzar a sallah. Ba za ka yi haka a sallah ba, ba za ka yi haka ba. To amma ina zuwa, abin da ya ci, kaddara ya ci masara, zamanin masara ne yanzu, dafaffiya ko gasassa, sai wani ɓangare na masarar ɓanturi sai ya sakale ko ya laɓe a wani ɓangare na bakin shi misali, bai sani ba, ya kabbar sallah yana ka sai ji ya faɗo mai a harshe. To ya zai yi? Ya furzar ko ya tauna ko ya haɗe ko ya sanu ya ɗauke? Wannan gaskiya shine abin da ya fi daidai, saboda idan ka ce ya tauna to ya yi aiki, in ka ce ya furzar, akwai masu cewa wanda ya ce a sallah ya yi magana, saboda harafi ya fito a sallah. In ka ce za mu ce ka fitar da TUF, so ka yi magana don ka ce tuf. Amma in ka ce wani harafi ne? Ku gaya min wani harafi ne? Ba harafi ba ne. Haka kwafa, kwafa ya kwafa take? To ka fidda harafi. Inda kuskure suna ganin sai ka yi sujuda ba'adi don ka yi ƙari. To ashe kenan misalin da na bayar, idan ka ci wani abu ya gangaro maka zai faɗi, To ɗayan biyu, ko dai ka tauna ka yi kuskure, ko dai ka haɗe aiki ka yi, ko ka furzar kuskure ne. Mafita kawai kamar yadda aka faɗa, sa hannu ka ɗauke shi. Ba za a tuhume ka da kayi aiki ba, saboda aikin bai kai jallin da za a ce shagaltar daga gaban ita kanta sallan ba. Ai saboda tsare masalla matsayinta da mawqifinta ne. A araftun? Tayyib. Wannan kenan. Sai mu je ga hadisi mu na gaba.
باب ذكر ما يوجب الغسل وما لا يوجبه، غسل الكافر إذا أسلم.
Babi da ke magana kan menene ke wajabta mutum ya yi wanka, da kuma kafiri in ya musulunta ya yi wanka, Tare da batun ba yi ba, a idan kafiri ya musulunta ya yi wanka. Na'am.
أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان عن الأغر وهو ابن الصباح عن خليفة بن حسين عن قيس بن عاصم أنه أسلم فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر.
Wannan hadisi sahihi ne, ingantacce ne. Mutum na farko shine Amr ibn Ali ibn Bahar. In kana jin al-Fallas, Fallas kenan. Fitaccen malami ne, thiqa, gangaren ne. Imamun Nasa'i ya ce thiqatun sahibu hadithin hafizu. Yabo nawa? Thiqatun sahibu hadithin hafizu. An gane ko? Ya rasu shekara ta 149. Na biyu Yahya ibn wa? Na gaya muku Yahya gida nawa? Da zo na gaya muku Yahya ibn Sa'id al-Ansari wanda ya rasu a shekara 143. Akwai kuma Yahya ibn Sa'id al-Qattan, suna kiransa al-Ahwal, mai harara garki. Abdurrahman ibn Mahdi yake cewa wata ran muna gun Shu'ba, Shu'ba Amirul Mu'minin fil hadith, ubangidan Muhammad ibn Ja'far Gundar, ya ce muna wurin Shu'ba sai tankiya ta tanki, sai aka ce to wa zai zama alƙali? Sai aka ce ku bari al-Qattan in ya shigo ya zama alƙali. Fa dakhala Yahya ibn Sa'id al-Qattan fa hakama ala Shu'ba, sai yanke hukunci ba Shu'ba rashin gaskiya. Sai ce wa man yutiqu naqdaka ya Ahwal, ya kai Ahwal, waye isa ya janja da kai? Mutum ne thiqa. To shi Yahya al-Qattan yana matukan mutunta Isa al-Ansari, tsakaninsu kuma shekara 55. Al-Ansari ya rasu na gaya muku 143, shi kuma ya rasu shekara 100 da ainihin 98. To a cikin wannan isnadi Yahya ibn Sa'id al-Qattan ne al-Ahwal, shi kuma ya samo daga wa? Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, wanda Shu'ba ke cewa Sufyanu ahfazu minni, Sufyan ya fi ni kasancewa rumbu na ilimin hadisi. Tsakaninsu ba shahana, ba rigima da juna, ka gane? Kuma Shu'ba ke ce da shi Sufyan amirul mu'minin fil hadith. Daga cikin sigan yabon mutum a ce da shi ayatun fil hifz, ko su ce amirul mu'minin fil hifz, ya fi ka ce fiqa. In suka ce wani ai aya ne, in dai wajen hadda ne, aya ne na Allah, ayar Allah ne. Ko in suka ce ai sarkin mu'mini ne a hadisi, to wannan ƙololuwa ne wajen lafuza irin na tawthiqi. Sannan abin da zai biyo baya thiqatun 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 thabtun min awsaqin nas wa hakaza. Araftun? To Sufyan sauri kenan. Sufyan sauri ya rasu wato da shekara 3 aka haifi Imam Ahmad ibn Hanbal. An gane ko? Sannan daga nan sai kuma Al-Aghar ibn Sabah, Nasa'i yake cewa fiqa ne wannan mutumin. To wannan hadisin ina son mu kamanta shi da lafazin al-Imam Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin a cikin wato ainihin Kitabu Tahara, babun fi rajuli yuslim fa yu'maru bil ghusl. Haka Abu Dawud ya tarjama hadisin. Mu a nan an-Nasa'i hadisi mai lamba nawa ne? Na'am, 100 da nawa?
Abu Dawud ya fitar da shi a hadisi mai lamba 355, hadisi mai lamba 350. To ina son in jefa muku wata tambaya ne kan hadisin. Hadisin me yake cewa? Me tarjaman?
باب ذكر ما يوجب الغسل وما لا يوجبه غسل الكافر إذا أسلم.
Madalla. Madalla. Tarjama iri nawa ne? Akwai tarjama al-kubra, akwai sughra. Idan suka ce kitabu, suka tarjama ce babba wannan. Ƙarƙashin kitabu akwai abwab, tarajum ne idafiyya ko sughra. Kamar ka ce chapter kaza 1.1 1. A dai tsarin rubutu irin na zamani. To na abin da kake faɗa kusan mawdu'ai ne ƙarƙashin asalin shi mawdu'i ko kuma matashiya da ka rubuta. Na fatan gane? Yake cewa an samo daga al'aghar ibn Saba, shi kuma ya samo daga wa? Khalifa ɗan Hussein an Kaisin. Shi kuma Khalifa ɗan Hussein, ina son ku kiyaye lafazin Nasa'i anan. Lafazin Nasa'i shine me? An Khalifata ibn Hussein an Qais ibn Asim annahu aslama. An samo daga wato Khalifa ɗin Hussein, shi kuma daga Qais ɗan Asim, cewa shi ya musulunta. Wane ne wannan? Wane ne musuluntan? Ya musulunta, sai annabi ya umarce shi alayhi salatu wassalam an yaghtasila, je wanka, bima'in, da ruwa, wa sidrin, da ainihin sidr, shine magarya kenan. To kun ga lafazin Imamun Nasa'i bai fito karara ya nuna maka ana nufin wa Qais bane, sai dai kai ka fahimci haka kawai. To bari ku ji lafazin Imam Abu Dawuda, sai ce an Khalifata ibn Husayn an jaddihi Qais ibn Asim. Wanne ya fito wa fili? An jaddihi Qais ibn Asim qala, man alqa'il? Ma dalla. Shi Imam Nasa'i ya ambaci an jaddihi? Ina jin babu, ku sake dubawa dai. Yawa, ya samo daga Khalifa ɗan Hussein, shi wannan Khalifa ɗan Hussein shi kuma daga kakan shi. To ambaton kakan shi gwari-gwari bai zo ba cikin Sunan An-Nasa'i akalla dai anan. Amma Abu Dawud da kamar da na gaya muku, hadisi mai lamba 355, sai ce ainihin an jaddihi Qais ibn Asim qal, shi jaddin shi Qais, shi da kanshi ne yake cewa ataitun nabiyya, na je gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na'am, uridul islam, wala ina so na musulunta. Lafazin Abu Dawud kenan, ina so na musulunta. Fa amarani, sai ya umarce ni. Man al'amir? Waye ya umarnin? Wane ne umartaccen? Qais. Ya ce in je in yi wanka, kuma wankan bima'in, da ruwa, wa sidrin, da magariya, abinda suke ga lotus tree. In je in yi wanka da magariya da ruwa. Araftun? Haka abu da ya fi da wannan hadisi kamar da muka ji. To wannan yasa al-Imam an-Nasa'i ya yi magana akan a kafiri in ya musulunta ya yi wanka. Abu da shi kuma sai yake cewa firrajuli yuslimu fa yu'maru bil ghusli. To daga nan muka sami dalilin wanda duk ya musulunta mukan ce je ka yi wanka. To tsaya, tambaya, zai fara wankan ne kafin ya furta lafazin musulunta, ko sai ya musulunta ne zai wanka? Sai ya musulunta tukun, sai ya musulunta. Ka musulunta, eh, to je ka yi wanka. Wankan nan bai iya ba, ya za a yi? Abin da za a yi kenan, babu dalili sam na kusa ko na nesa a ce wani zai tsaya sa shi wankan, ai ba zai yi. Ko da zai kasance da pant, kai ka je ka ce gani a gaban ka yi wanka, baya halatta, saboda tsiraici kake kallo, kuma la yajuz abadan, la yajuzu bi halin min al ahwal an tara al urya al awra, la yajuz ya akhi al karim. To bai iya ba, ku koya mai.
Aina da hankali. Je ka sa ainihin pant underwear, ka je ka yi kaza kaza kaza, nan ba zai gagara ba misali. Na fata an gane ko? To wannan kenan. Shin wannan wankan me dalili? Wasu na cewa ai ba sai ba, ka ce a'a. Ya za ku ce ba za ga hadisi ingantacce? Na'am, hadisi ingantacce, Qais ibn Asim ya musulunta, ya ce na je gun annabi, ce je kai wanka da sai ma an sa magariya. Yanzu ana sa ainihin lotus tree, ganyen magariya? Ganyen magariya wajen wanka, hatta wankan gawa ana so a sa. Suka ce domin wannan ganyen na da sinadarin gusar da duk wani abu shaƙar da babu daɗin ji. Wasu suka kalli maƙasudin shi suka ce to ba sai mun sa ba, in muna da sabulun da zai gusar ya wadatar. Tunda ana la'akari da makasudin menene, ba wai dan magare a karan kanta ba ne, aikin da za ta yi. Da haka in aka samu abin da zai wannan aikin ya wadatar gabarin nemo ganyen magariya. Magariya ana samun ta yanzu? Ana samun ta kawai, ƙwarai tana nan available. To amma da wahala ka same ta a birni. A birni ba za ka, bana jin a Kano akwai da za ka samu bishiyar magariya. Na'am? A nan unguwar? A nan unguwar? Ikon Allah. Kuma tana yin 'ya'ya? Da magariya da kurna wace tafi girma? Kurna. Amma bayan Allah kusan duk bana ganin su yanzu. Yanzu akwai wanda zai ce yana ganin kurna da idanunsa? Ba fa kurna unguwa ba. A kare kada ne, kada wani mana shirme. Kurna ƙwarai da gaske. A kurna bishiya da 'ya'yan. Madalla. Amma kaga da a ƙauye malam ga ta nan masha Allah, shine ma abin da suke ci kuma suna jin daɗi. Har kuma zaka iske kakannin mu tsofi suna zuwa suna sayar da su misali. Amma ita magariya girmanta bai kai kurna ba. To wannan bishiya ɗin magariya shine sidiru. An gane? Shi suke kira lotus tree. To ana son a sa a cikin ruwan wankan wanke mamaci. Hadisin Qais ibn Asim, annabi ce da shi kayi wanka da ruwa da kuma ainihin mai magariya. To idan ba magariya mutum yayi wanka ya shigo musulunci, wankan shi bai yayi. Illa iyaka hikimar magariya kamar da na gaya muku, gusar da kila datti, akwai sinadari, akwai ƙarfi da Allah ya ajiye a cikin ita wannan, shi wannan ganye wajen gusar da wannan ƙazanta. Saboda in aka samu abin da yayi wannan aikin labas, sai dai a har kullum mun fi son mu riƙe abin da yake asali. Shi yasa ina ba mu shawara a masallatanmu mu ringa samun ganyen magarya mu aje. Muna son tatbiqi ne na abin da muka karanta. Tatbiq. Amma da mun zo mun karanta hadisi mun sauke, khala mun sauke, amma me muka aiki da shi? Suka ce zakkar hadisi, in ka karanta hadisi 10 kai aiki da ƙwaya ɗaya, ka ba da zakka kenan. Mun faɗi wannan a kwanakin baya anan. Farko farkon littafin da mun magana kan cin aswaki wurare da yawa. Nawa ke cin aswaki yanzu? Ya ba mun zo kawai mun karanta Nasa'i, Bukhari mun tashi ba. Nawa muka ɗabbaka na aiki? Allah ka taimake mu wajen karantawa da aiki daidai iyawa da abin da muka sani. Araftun? To wannan kenan. Da haka wanda ya musulunta zai wanka. To sai aka wayi gari mutumin nan da ya musulunta, matar shi ma ta musulunta, za ta yi wanka? Ɗansu ɗan shekara 7 shi ma ya musulunta kenan, koko shi kai tsaye ne kawai? A yaghtasil? Zai wanka? La. Saboda duk yaro a musulunci aka haife shi. Musulunta da iyayen suka yi shi kenan ya ba shi damar musulunta, ba sai wanka ba shi, tunda bai balaga ba. Ina fata mun ji wannan ko? To sai hadisi mu na gaba.
باب تقديم غسل الكافر إذا أراد أن يسلم.
Babi da ke magana akan Ka gani, ka kalli hikimar su, ya tara maka hadisai biyu. Hadisin Qais ibn wa shi sai da ya musulunta ya wanka tuku, haka muka fahimta. Kuma tambayar da ni muku abin da kuka faɗa kenan. Amma wanda za mu ji nan gaba, shi sai da ya wankan kafin ya musulunta. Ashe in na ce da kafiri je ka yi wanka ka zo ka musulunta yayi, dan na da hadisi. A har kullum ka tara nususul hadithiyya litu'milaha, kai aiki da ita. Na'am.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا الليث عن سعيد بن أبي سعيد أنه سمع أبا هريرة يقول: إن ثمامة بن أثال الحنفي انطلق إلى نجل قريب من المسجد فاغتسل ثم دخل المسجد فقال: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا محمد، والله ما كان على الأرض وجه أبغض إلي من وجهك، فقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي، وإن خيلك أخذتني وأنا أريد العمرة فماذا ترى؟ فبشره رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمره أن يعتمر. مختصر.
To menene tarjama? Tarjaman gashi na fili ai. Taqdimu ghusl kafir, gabatar da wankan kafiri in yana so ya musulunta. Hadisin wani basarake ne sunan shi Thumamata ibn Uthal, daga kabilar Banu Hanifa, suna da maƙwabtaka da misali kabilar Banu Thaqif. Mutumin nan ya fito ne daga garin Musailamatul Kazzab, wannan mutumin da ya da'awar annabci. To gaskiya an kai hari ne a yankinsu don ya kashe musulmi da yawa, shi Thumama. Da aka kai hari sai aka kamo shi. Na'am, da aka kamo Thumama, sahabai suka ce ku je ku ɗaure shi bisariyatil masjid. Wannan shine sariya, jigon masallaci, wannan fila, an gane ko ginshiki yana ana aka kuma cikin masallaci. Da wannan suka ce ab, ashe ya halatta kafin shiga masallaci. Sunan shi Thumamatu ibn Uthal. Aka ɗaure shi a masallaci, annabi zo ya gan shi. Annabi ya ce da shi, ma bika ya Thumama? Thumama dan cewa kun san wani, kun san wannan mutumin ko? Sabu san matsayin shi, zai ce kun san wannan babba ne cikin kabilar Banu Hanifa, rajulun kabir azimu sha'an, kun kamo shi. Sai manzo Allah ya ce to yaya nake gare ka? Sai ce a in kun kashe ni kun yi daidai, dan na kashe muku mutanenku. In ka ƙyale ni za ka tadda ni mai godiya, ka kyautata ni. Babun da annabi ke so ba kenan, ya ce ya musulunta, amma ya taurare yaki, bai gane ba. Annabi ce ku ƙyale shi. Ya sake dawowa ya wannan tambayar, ya sake maimaitawa har sau uku ko sama da haka. Ya ce in ka kashe ni ka yi daidai, ka ji dakewa. In ku ka yafe min, za ka yafe min wanda yake ya gode. Ci aka yi ka musulunta bawan Allah. Ya ƙi. Annabi ce ku ƙyale shi. Ya fita sai je sami ainihin najal. Na kuma ya ce najilu, duk dubi lafazinku najilu ko? To Imam Bukhari a nashi lafazin nakhalu ne. Nakhal ya ce shine fi akthar riwayat. Yace wa fi riwayatin maqru'a najal. Menene najal da larabci? Da shine najal. Najal. Suyuti me ya ce? Yace idza ma tabnu adama laysa yajri alayhi min fi'alin ghayru ashri ulumun bathaha wa du'a'u najlin. Mahall shahid. In mutum ya mutu hanyar samun lada duk ta katse in banda abu guda 10.
Ilimin da ya yaɗa yana raye da kuma addu'ar najal ɗa. Amma najal anan suna nufin alma'ul jari alqalil, shine annajal. To wani a lafazin Nasa'i najal ya ce, ya ce bil ha al mu'jama, al'ajin mu'jama kai bil jim. Amma gaskiya ruwaya mafi shahara nakhal. Sai je gindin ainihin dabino, ga ruwa na gudana. To duk ɗaya ne ai, domin wurin akwai dabino kuma ruwa na gudana. Ko gane ba ne? Sai ya wanka, ya wanka, ya zo masallaci ya kalmar shahada. A'a, sai ce shi abin da ya hana shi ya musulunta a farko don kar a ce tsoron kar a kashe shi ne sa ya musulunta. Kaji guga dakewa mala. Ka gani, shine malamai suka ce Allah ya ceci Thumama li'annahu law qutil lama kafiran wala dakhala an. Amma da yake Allah ya nufe shi da gane gaskiya, to shine hadisin. Kafin mu ci gaba mu fassara hadisin, har ma da ya musulunta sai ya gane ga ɗan garinsu Musailamatul Kazzab yana da annabci. Ya ce Musailama ƙarya kake, na gane mutumin nan Muhammad annabin gaskiya ne, kai kuma ƙaryaci ne. Ƙwarai, har ya aika masa da baitoci na waƙa, ya ce Musailamaturji wala tamhaki fa innaka fil amri lam tushraki kadhabta ala Allah fi dinihi fa kana hawaka hawal anwaki wa mannaka qaumuka an yamna'uka wa in ya'tihim khalidun tutraki fama laka fi mas'adin fi sama wa ma laka fil ardi min maslaki. Suka ce Thumama shi da wannan waƙar, yake ce ainihin Musailama turji wala tamhaki, kai Musailama dawo hanya, wala tamhaki la tatajadal, kana jaya da manzo Allah, ka zo ka ce ai shi ma Muhammadu ai ya san da ni da shi Allah ya turo mu ne a haɗe, sai ya keɓe kanshi da manzanci, ni an banni a gefe ina jira, har matsayaci ba. To shine shi Thumama ya ce Musailamatu, uskance Musailamatu rji wala la tamhaki la tatajadal fa innaka fil amri lam tushraki, ba wani wanda ya haɗa ka yi john ɗinka da manzon Allah, ƙarya kake yi. Kadhabta ala Allah fi wahyihi fa kana hawaka hawal anwaki, al anwak uki, yace kai ma Allah ƙarya kan wahayin shi, son zuciyarka irin son zuciya ne na al'anwaki. Mene al'anwaki? Ɓuki. Kun san ɓuki? Jaki. Malamu sukan ce jaki akwai su irin jaki, shi yasa zagi mafi muna ce da kai jaki ne kai. To saboda wautan jaki ana ce da shi ɓuki, in aka ce maka jaki ɓuki an gama da kai. To shine ce kadhabta ala Allah fi wahyihi fa kana hawaka hawal anwaki, yace da shi wa mannaka qaumuka an yamna'uka wa in ya'tihim khalidun tutraki. Mutanen ga suna maka surutu za su ba kara, idan Khalid ya zo tutraki za a gudu a barka. Kuma abin da ya faru kenan, Khalid shi je yaƙe shi, aka gama da shi, kuma wanda ya kashe shi shine ainihin wanda ya kashe Sayyidina Hamza, Washu Abu Damsa al-Wahshi. Araftum? To shine abinda Musailama ke cewa, sai ce famalaka min mas'adin fi sama wa malaka fil ardi min maslaki. Samaniyan zaka je baka da inda zaka hau tunda korarre ne, ƙasa baka da ainihin mashiga. A takaice Musailama kenan, abin nan kenan, Sumamatu Ibnu Uthal. Araftum? To da ya je wanka sai shigo masallaci. Na ga muku in talaka ila najlin qaribin, na fasara muku najlin kusa da masallaci, yayi wanka thumma dakhala almasjid, sannan ya shigo masallaci da izza, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Furta kalmar shahada ce ta riga ko wankan ne ya riga? To kaji dalilin Nasa'i da ya tarjaman nan kenan. Babu laifi kenan mu ma idan muka ce je kai wanka ka zo, karka ce a muktula muna da nassi, mu muna tafiya ne kan dalili.
Araftum? To amma wasu na ganin ku fara bashi musuluncin to. Sai muka ce kilahuma sawa. Sai dai mu kalli yanayi. Idan ka ce ruwan da zai wanka ya kusa karewa, to je kai wankan tun sannan ka zo. Niyya ƙwarai da gaske, ya riga ya niyya ai. Me yasa aikin hajji idan ba kai, idan kai ihrami ko baka sa ihrami ba daga Kano, duk lokacin da ka bar Kano a airport zaka tafi aikin hajji, duk lokacin da ka samu awa 3 to ka zo daidai miƙatinka. Mu mutanen Juhfa, of course. Kuma in ka kuskura ka sauka Jidda ba ka da ihrami ba niyya, sai ka ba da damu jabrin, sai ka ba da dabba. To da ka suka ce kai niyya kawai, kai niyya a zuci, ko da dai baka da ihrami, na yi niyya ya Ubangiji ba zan ƙetare ba, ko da dai ban sa ihrami ba. Kenan niyya muhimmin lamari ne, ko ba ku gane ba ne? Me yasa aka ce wanda ya kashe dan uwan shi kowannen su ya ɗau takobi, sai aka ce da mai kisa da wanda aka kashe suna wuta? Suka ce ya manzon Allah, wannan shi ai ce to ai li'annahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma da ya samu dama da aka kashe dan. Kenan niyya, wancan da niyya, wannan kuma da aiki. Mu samu gun kwana ko? Sai kalmar shahada, sannan sai ya faɗi wata magana, ya ce ya Muhammadu, ya musulunta. Me yasa ya wannan magana? Me yasa bai ce ya manzon Allah ba? Kuma Allah ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Sai mu ce kai masa uzuri, shi gamsu musuluncin kenan, ai bai san kuma wata ko yaushe san wannan ayar. Sai ce ya Muhammadu, na rantse da Allah, da can a ban ƙasa babu fuska abghada ilayya min wajhi, duk fuskokin duniya ba wanda nake kyamar gani irin fuskarka. Amma faqad asbaha wajhuka ahabba wujuhi kullaha ilai, sai dai a yanzu fuskarka ita ce mafi soyuwa na duk wata fuska a ban ƙasa kuma. Ikon Allah, me ya faru to? Mene ne ya faru? Kun gani ko? Musulunci Allah ya ɗauke ƙazantar zuciyar Thumama na ƙin manzon shi zuwa ga zuciya duk. Kuma wallahi in suka faɗa gaskiya suke, ba daɗin baki ba ne irin na zaman na ƙarya misali. Ya ce ba fuskar da nake so, da ina ƙin ka, yanzu kan na son ka, khalas. Araftum? Wa inna khaylaka akhadhatni. To daga nan sai ba da bayani, ya ce sojojinka, dan a lokacin a doki ake zuwa, a dawaka ake zuwa, dawakanka sun kama da suka kai hari ƙasar mu sun kamo ni, amma a lokacin ma wa ana uridul umra, ina son je umra ne. Suna umra a zamanin jahiliya, a lokacin umra zan tafi. Fama za tara, to gashi yanzu na musulunta, menene ra'ayinka, me zaka ce da ni na yi? To aka ce an sai masa bishara, ya umarce shi je wannan umrar. To sai dai niyyar umrar ta canza daga umra kufriya zuwa umra imaniya islamiyya. Araftum? Wannan hadisi a taƙaice aka kawo shi. Hadisi na gaba. Lokaci yayi? To shikenan za mu tsaya nan. Allah ya samu dace. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din ya rabbal alamin. Allahumma ansurna ala anfusina. Allahumma ij'alna tuqatan hudatan muhtadin ya rabbal alamin. Allah ka sami cikin bayanka nagartattu waɗanda kan ji magana gaskiya su samu ikon aiki da ita ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.